إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ويهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 13 ga watan 2, yau Alhamis 13 ga watan 2, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447. Allah da tsarinsa, kamar yadda muka yi ta faɗa, za mu fara wannan littafi duba da 'yan uwa sun sani duk karance-karancen da muke yi littattafai ne na at-tauhid da kuma al-aqida. Ina ganin kila wannan shine karo na farko duk shekarun da muka yi ko a karatu dai wanda muke yi a irin wannan waje, in dai ba karatu wanda muke yi can wamu wamu ba. Wannan shine farko za mu fara karanta wani abu wanda ba wai littafin tauhidi ne aka rubuta ba, duba da cewa ai ba tauhidi kaɗai ne ilimin wajibi ba, kuma matsaloli da yawa suna ta faruwa. Ina ganin har shi mai wannan littafi, Imamun Nawawi, da ya rubuta wannan littafi, ba mamaki akwai matsalolin da ya hango, domin ya rubuta shi ne akan, na farko dai sunan littafin Riyadus Salihin, wato farfajiyar mutanen kirki, Riyadu as-Salihin, ko kuma dausayin mutanen kirki, duk ana faɗa. Wannan littafi malam ya rubuta shi ne ya kawo hadisai ciki waɗanda hanyoyi ne da mutum zai bi don nisanta kuskure wajen neman lahira. Haka za ka fahimci waɗannan hadisan kaf da ya kawo a cikin wannan littafi, babi babi, kamar za mu zo mu ji da izinin Allah. To, asali yana da kyau, duk da shi wannan malami Imamun Nawawi mutum ne sananne, Allah subhanahu wa ta'ala ya sami shi karbuwa a gurin mutane, da mutanen kirki da mutanen banza suna son shi, har wasu asha'ira suna ganin nasu, wasu ma ba su da matsala da shi idan suna so su cutar da addinin Musulunci suke faɗi, tare da shi da su sun yi hannun riga. Imamun Nawawi mutum ne sananne, amma a taƙaice dai ɗan abin da ya kamata mu faɗa, 'yan nukuɗat kawai guda uku zuwa huɗu akan wannan bawan Allah, don yardan mun ci gaba da karatun littafin, don akwai dama ta yin tarihin shi kammalalle wani lokaci, ba iya ware lokaci mu yi wannan, amma dai duba da muna so ya zama mun fara. Wannan malami sunan shi ana mishi laƙabi da Al'imam, kamar yadda galibin malamai suna samun irin wannan suna, Al'imamul Allama Shekul Islam Al-Faqih Al-Zahid Al-Hafiz Muhyiddin Abu Zakariya Yahya bin Sharaf ibn Murra ibn Hassan bin Hussein ibn Muhammad ibn Juma'a ibn Huzam Annawawi, ko kuma a ce Annawawi. Wannan shine cikakken sunan wannan bawan Allah, sunansa Yahya bin Sharaf, alkunyarsa shine Abu Zakariya, duk da bai taɓa yin aure ba, ballantana ya haihu, amma dai ya samu wannan alkunya tami Abu Zakariya. Wannan bawan Allah ya tashi a hannun mahaifansa.
Mutum ne mai gudun duniya da tsantseni sosai, har ya kai baya karɓan komai a gurin kowa sai a gurin mahaifinsa. Abinda zai ci ya wadatu da abinda zai samu a gurin mahaifinsa. Wannan laƙabi ma da aka yi mishi na Muhyiddin, Muhyiddin, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ya ga ya tunkuɗe shi, bai yarda da shi ba, amma abu ya fi ƙarfi shi, sai da wannan sunan ya samu wannan bawan Allah. Imamun Nawawi dai, kamar yadda za mu gani a nan ko muka gani, an haife shi a cikin watan Muharram, shekara ta 631 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a garin Nawa. Wannan gari gari ne wanda an san shi ta sanadiyar wannan malami. Wannan garin Nawa na nan a cikin wata alƙarya mai suna wato Huran, kuma a nan cikin ƙasar Syria. Shi yasa ma ake ce mishi Imamun Nawawi, sunan shi ya shahara da haka, jingina shi ne zuwa ga wannan alƙarya ta Annawa. Wannan bawan Allah ya haɗu da ƙalubale sosai a cikin hanyar neman ilimi, ta yanda wato ya shiga wata makaranta wadda da kanshi yake ba da labari. Wato makarantar da ya shiga makarantar, to akwai ɗan matsala ta ɗan abun hannu haka, sannan ga ƙoƙari na son shi ya yi karatu. Ya ce ya taɓa zaunawa kusan shekara 2 cur bai taɓa yin shimfiɗa ya shirya ya gyara ya kwanta ya yi bacci ba, sai dai na cikin karatu bacci ya zo, ya kifa jikin shi a littattafai, yana falkawa ya ci gaba. Kusan shekara 2 ya ɗora wa kanshi haka. Baban shi ya taɓa buɗe wani shago ya aza shi don a nemi kuɗi, amma shagaltuwa da karatun Alƙur'ani da karatu yasa abun ya gagara, ya kasa mai da hankali akan wannan. Kuma gashi ya lizumta wa kai ne bai ansa komi na kowa sai ga mahaifinsa. Shi yasa wato akwai wani sarki daga cikin sarakuna da suka rayu tare a cikin ƙasar Dimashq, don babansa ya ɗauke shi zuwa ƙasa garin Dimashq. To ya riɗe a cikin garin, ƙarshe sarkin korarsa ya yi. Dalili kuwa, lokacin da za a yaƙi Tatar, don shi ma ɗan shafi fitinar kafin ya bar ta zuwa ga su Ibnu Taymiyya, sai sarkin ya rubuta wasiƙa zuwa ga duk malamai da ya sani cewa su ba shi fatawa, yana so ya bi gida-gida talakawa, kowa ya ba da wani abu domin mu yaƙi Tatar. Haka malamai duk suka yi yadda da wannan. Da ya ga duk rubuce rubuce su, sai ya ce to akwai wani malamin da ya rage? Aka ce eh, akwai Yahaya bin Sharaf, shi kaɗai ne wanda ya rage. Ya ce to yana so ya ji fatawar shi, muna so ka ba mu fatawa ga abin da muke da niyyar yi, mu karɓi kuɗi a wurin talakawa don mu yaƙi wa'annan mutane. Sai ce a'a, ni labari ya zo gare ni, ko ina da masaniya cewa kana da bayi sun fi 1000, ga ƙwarƙwara mata su bayan nan ga su da kuɗi zinari da azurfa kaf, duk mallakar ka ne. Abin da fi kamata sai dai ka yi amfani da wa'annan wajen yaƙa. Dama kowa yana amfani da abin da yake da shi ne don neman lahira. Wannan fatawa ba ta yi wannan sarki daɗi ba, sai ce ya bar mai ƙasa ta.
Ya ce as-sam'u wa ta'a. Ina shi ina shi ya fita Dimashq. Bayan ya fita, ta sarki ya tambaya aje da albashin da ake mai a gwamnati a datse. Sai aka ce ai shi dawa baya karɓar albashi, bai da albashi. Ce a to da me yake rayuwa? Ya ce yana wadatuwa ne da abin da mahaifin shi ya bashi. Imamun Nawawi, wannan bawan Allah, akwai ɗalibinsa mai suna Ibn al-Attar wanda ya lizimce shi sosai, shi ne babban ɗalibinsa da ya lizimce shi. Lokacin da Imamun Nawawi ya yi yunƙurin zuwa wato ziyartar danginsa, ya fara ziyartar ma kafin ya ƙare sai haɗu da rashin lafiya. Daga nan kuma shi Imamun Nawawi, daga cikin abin da yake wato aƙidar shi, akwai 'yan wasu abubuwa na asha'irar suka shafe shi. In ka karanta Muslim za ka gani yana tawili na mi na hadisi. Shi yasa allajnatu da'ima ko lajna ta al'ilmiya sun zauna suka ware ire-iren waɗannan malaman, suna nan da yawa, suka ce to waɗannan malamai irin su Abubakar Baqilan da su Imamul Baihaqi da su Ibn al-Jauzi da su Ibn Hajar al-Asqalani da shi Imamun Nawawi, cewa to waɗannan mutane ba za a kafirta su ba ko ba za a watsar da ilimin su ba gaba ɗaya. Shi yasa amfanin yin abu don Allah da kuma kyakkyawan manufa, ko kuskure kai sai zan bai ɓata al'amarin komai ba. Allah kuma ya kare, ba su fito da ƙarfi wajen yaƙar masu tabbatar da sifofin Allah ba, sai da wani lokaci sai ka ga sun ɗan yi tawili. Imamu Nawawi tabbas yana wannan tawili a cikin abin shafi mi ayatu na as-sifat ko al-hadith na mi as-sifat. Amma duk da haka ba a watsar da ilimin wannan bawan Allah ba. Taƙaice Imamu Nawawi lokacin da ya je ya gama ziyartar yan uwansa, rashin lafiya ta kama shi, kuma Allah sake mai da shi garin Annawa. Bayan na aka haife shi kuma ya sake rasuwa a nan. Wato wannan bawan Allah Imamu Nawawi rahimahullah ya rasu a garin Nawa a cikin iyalansa, a cikin danginsa, cikin yan uwansa, a shekara wato daren Laraba, daren Laraba shekara ta 766 a watan Rajab, Rajab na wato 24, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran Imamun Nawawi. Idan buƙata ta kama wajen yin tarjama wannan bawan Allah wani lokaci za mu zo mu yi da izinin Allah. Yanzu dai kai tsaye bari mu shiga muƙaddima ita kanta, kila ko da a gurguje ko don mu ɗanji. A taƙaice dai wannan shine Imamun Nawawi a taƙaice. Idan hali ya kama zubo mu ji hadda yabo da littafan da ya rubuta da yabo da malamai suka yi a kai ne a cikin littafin shi muƙaddima kawai zaka fahimci ba abin da ya nufata banda Allah subhanahu wa ta'ala. To malam ya ce wato a nan muqaddimatul muallif rahimahullah ko ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamd akwai mace da ashukur. Malamai suka ce ashukur ya fi faɗin ma'ana, domin shi ashukur akwai aiki a ciki, sai ka motsa ka yi wani aiki, kila ma ka yi sadaka, ka yi ibada, ko miya shigo ciki, duk ashukur ne. Wannan dai kalma ta alhamd bayananta ina ganin mun shayi dai ko. Alwahidul qahhar, Wanda shi kaɗai ne wanda ya rinjayi kowa da komi, ba wani wanda isa ya rinjayi Allah. Shi yasa ba wai fin ƙarfin shi muka yi ba, ko duniya ta fi ƙarfin shi ne yadda take zaune a yanzu. A aka dai ɗauka duniya gidan jarabawa ne, kamar za mu zo mu ji. Mala ya ce al-azizul Ghaffar, mabuwayi, wanda duk wanda ya ɗaukaka shi ne, wanda ya ƙasƙanta shi ne. Allah ta'ala shi kaɗai ne ya izzu man ya sha'u wa yadhillu man ya sha. Kada ka yadda shi ɗan ya zuga ka kai ta dabara wajen ganin sai ka ɗaga kanka, sai ka yi mutunci a mutane, sai mutane sun ce kai malami ne, sai mutane sun ka samu daraja. Bari wannan, kai kam ba ka iya samo shi, domin sifa ce wadda Allah kaɗai yake ɓanta da ita. Bata lokaci ne da wahalar banza da shaiɗan ka ta ƙoƙarin sai ka ɗaga kanka, sai ka yi dabaru ta hanyar mi a gane, sai ta hanyar za a gane cewa kai ai wata tsiya kake. Bari wannan, kai ƙoƙari ka fahimci Allah subhanahu wa ta'ala shine ya izzu man yasha. Wallahi in bai so baka ɗaukaka, in bai so ba a sanin ka. Wani irin sani ma kake so a yi ma kai? Ai shaidan ma an san shi ko? Ai ba sani ba ne matsalar, ba wannan ba ne. Yi ƙoƙari dai duk abin da ka yi dai malam, takure shi ya zama Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ka yi wa. Don dai son ɗaukaka kada ya sa ka ka shigo da wani cikin ayyukan da ake yi don Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Mu yi hattara da wannan. Kaga ko ina Allah yana gaya muna, walillahi al'izzatu wa lirasulihi. Ko kadiba fa, in dai buwaya ɗaukaka kake so, wallahi ga Allah ne kaɗai, amma da dabara da duk ba ta yi ba. Al-Ghaffar, Allah mai yawan gafara. In ka zo kafar, ka samu Allah Ghaffar. In ka zo kafur, ka same shi Ghafur. In ka zo kafir, ka same shi Ghafir, subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce mukawwirul laili ala nahar, wanda yake mi shigar da dare a cikin yini da kuma shigar da yini a cikin mi. At-takwir kalma ce asali Larabawa wajen naɗa rawani ko? Eh, don haka mu kamar Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya sha bayanai sosai akan cewa lalle duniya tabbas haka take, da kasan mi ƙwallo take juyawa. Abinda ba mai da shi ba mu wannan ba mu da matsala da shi, mu ba mu da matsala da wannan. Bincike ne, don akwai ayoyin gani ko? Don haka akwai ayoyin da Allah bari ku bincika ku gani. Shi za ce fasiru fil ardi, kaga fanzuru, ko ba haka ba? Akwai ayoyin da gani za ka yi. Wannan ba ma musun wannan. Mu abinda ba mu da shi ba dai cewa rana tsaye take, wallahi kwakwalwar ba za ta iya ɗauka ba mu kam, tunda Allah ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, wannan ya ishe mu. Mun gane wannan? To a taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗin dai, ku je da Imam Nawawi yake faɗin wa'annan kalmomi zuwa ga Allah subhanahu don ku san waye shi. Tazkiratan li ulil qulubi wal absar, don su zama mi izina da tunatarwa gawa ga ma'abuta tsurar hankali. Ashabul uqul as-salima. Akwai hankalin da ba kubutaccen hankali bane, akwai kuma wanda ke hankali ne salima. To ashabul uqul, sannan mi wal absar, da kuma mi daga albasira ne. Ko zai zama mi wa'azi, tunatarwa gare su, ko ba haka ba? Shi yasa malam, in kana so ka gane Allah, ita duban halittun su kawai. Duba duwatsu, duba bishiyoyi, duba mutane, duba sama, kalli duk halittun Allah, ka gane girman Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa tafsiratan lidhawil albab wal i'tibar, kuma ya zama mi tabsiratan, tabsira shi ma wannan daga basira ne. Tabsiratan zama mi basira lidhawil albab wal i'tibar, amma gawa ga ma'abuta tsuran hankali da kuma mi lura. Wani duk bai da irin wannan tisa, dukkan mu ba ɗaya muke ba. Akwai wanda yana ganin abu zai tsaya sa ido ya wa'aztu, wani kuma wallahi ba ruwa ne, haka yake rayuwar shi kawai. To duk wa'annan abubuwa da Allah yake yi, kun ji. Sai malam ya ce allazi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi ta'atihi, ko fi hadhihi dar, ko fi hadhihi dar. Malam ya ce allazi ayqadha min khalqihi man istafahu, wanda ya falkar daga cikin bayansa waɗanda ya zaɓa. Kaga zaɓi ne, Allah ka zaɓe mu. Gami wato fazahadahum, su bayansu da ya zaɓa, fazahadahum fi da'atihi, sai sa su mi zama cikin masu masa biyayya da gudun duniya da tsantseni har cikin halas. Ko wato yasa su suna mi tsunzurutun gudun duniya. Az-zuhud, gudun duniya shine haram dai kun yi ban kwana tas, baka ma tunaninsa. Halas din ma tafi kake kana mi taka tsantsan, sai a ce ma zahid. Kuma haka Imamu Nawawi yake. Ka diba dan abin da yake ci, wallahi ya wani dogon zamani so ɗaya yake ci, so ɗaya yake sha. Imamu Nawawi ya ci gaba da karatu kawai. Duniya da ya tashi watsa da duniya gaba ɗaya, har aure gaba yi ba, kuma ya kai kusan shekara 40 a duniya. Shi yana yaron shi ya mutu ai Imamu Nawawi. Wanda Allah ji aikin da ya yi, mutumin da in ya je yo karatu, duk darasin da ya ɗebo in ya zo zauna kowanne sai ya mai taso 100. Dole ka zama nau'i Allah, dole ka zama na daban. Zolaya ce daga shedan ɗalibi ya yo karatu, ya zo ya duba, ya bi, ya karanta, ya ga kowace kalma ya gane, ya rufe kawai, ya ci gaba da bacci, gobe ya koma ya ɗebo wani. Ai malam ka samu matsala wallahi. Malam maimaitawa ya zan kamar ka kusan haddace shi, ta yadda duk abin da ke cikin littafi in an faɗi yana ciki zaka sani, in bai ciki zaka sani. Amma sama saman nan ba gaskiya ba ne. Imamu Nawawi haka malamai suka ce duk darasin da ya ɗebo a gurin malaminsa sai ya zauna ya karanta shi so 100 kafin ya tabbatar da cewa shi yasa zama na daban ta ɓangarora daban-daban. Malam ya ce wa ta'ahub lidaril qarar, nan ne a'a, wa shaghalahum bi muraqabatihi wa damatil ifkar, haka ne yawwa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala sa suka shagaltu bayan da Allah ya shagaltar da su da mi wajen mi muraqaba da shi Allah subhanahu wa ta'ala yake yi masu, irin bayan da Allah ke kula da su akwai su. Wa damatil afkar, da kuma mi dawama da tunani. Kada ka taɓa bari tunani akan Allah da duniya da lahira ya kubuce ma, kar ka yadda ya dawama kana yi kowane lokaci. Wa mulazamatil itti'az wal iddikar, da kuma lizimtar mi wa'azi, wa'aztuwa, da kuma mi al-iddikar. Ai an ce al-iddikar shine wato tunawa bayan mantuwa.
A taƙaice, wannan sifofi su ne malam yake muna ishara zuwa ga waɗannan bayan Allah masu irin waɗannan sifofi. Kaga taimakon Allah zuwa gare su ko wa wafaqahum lidda'abi fi da'atihi, kuma ya musu muwafaqa, al'ada su ta zama yi wa Allah da'a. Wallahi malam, haka Allah musu muwafaqa. Duk wa ulul absar din ne. Wa ta'ahhubu, eh, haka ne? Na'am. Mala ya ce wa ta'ahhubu lidaril qarar, kuma da yin tattali, jama'a, don gidan dawwama. Me yasa kake ma duniya tattali? In za ka yi ma tattali, ka fara yi wa lahira. Duk kurakuran da muke yi kenan, malam, shedan ya hana mu mu gano wannan duniya wucewa za a yi. Muna sani, amma ka san ra'is ya ce duniya mugunyan malama ce, ta karantar da kai ta hana ka ganewa. Yanzu akwai wanda bai san cewa za ta ƙare ba, ko da ƙare mai shi kan shi, akwai wanda bai san wannan ba. To ya aka yi muka kasa kuma tsayuwa kamar da shi wannan bawan Allah Imam Nawawi ya tsayu? Gashi dai yau ana labarin ya wuce, haka mu ma za a yi labarin mu wuce. Yanzu matsalar da ta rage, da mi muka wuce? Ita wannan duniya dai kaga zango ne wanda muke ciki, gobe akwai wani zangon na rayuwa ta barzakh, shi ma ba shi kaɗai ba ne. Akwai lokacin za a yi taga irin rairaya, yan wuta sun yi wuta, aljanna sun yi aljanna. A ina kake lokaci? Duba da mi kai kuma a yanzu ne. Duniya gidan jarabawa ne kawai, jarabawa ce kawai. Saboda haka shedan ne yake hana mun fahimci haka. Ita wannan duniya mu yi aiki ne, sakamakon yana mi lahira. Mai wayo, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da zo Madina ba shi da kuɗi, ba shi da kuɗi. Fili ma da taguwa ta kwanta a kai aka nemi wasu shi, sun nemi su ba shi kyauta, ce a siya zai yi, amma ba kuɗin. Malam, fili ne babba, manzo Allah ta sai da masallaci ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Dan wurin da ya rage sai ya yi wa matansa ɗakuna. Ya aka muka baddala wannan mu? Duk wanda ya samu kuɗi a cikin mu, tunanin shi kawai ya fara gina ƙaton gida, sai ya ga ya ishe shi, ga filin da ya rage. So kai kuma Allah ga naka, da ɗan gida, ɗan masallaci kofi, in ji wani malami. Amma mun gane wannan ba wayewa ba ne. Mun tabbatar da manzo Allah fi mu wayewa, amma ba haka yayi ba. Mu kan ba haka muke ba. Muna mantawa da mi? Darul qarar. Duk wanda ya je, kaga ba wanda ya je ya dawo ai, saboda darul qarar ne. Wal hadari mimma yuskhituhu wa yujibu daral bawar. Jama'a, da yin hattara a nan gidan duniya, za ka yi ta hattara. Bayan Allah masu hattara da duk abin da zai fusata Allah. Malam, yasa dan adam ba zai yi ƙoƙari ya ta hattara da abin da zai fusata Allah shi ba, subhanahu wa ta'ala? Wani fana nan ya dage baya so ga uwansa zai fushi. Ka wani ko abokinsa, ka ko matarsa, wani dolon bai so ya ga ta yi fushi ko. Amma ya aka yi mu ba ma ƙoƙarin mu ga ya za mu yi Allah bai yi fushi ba? Eh? To hattara da abin da mi zai sa Allah ya yi fushi, wa yujibu daral bawar, kuma ya wajabta masa mi? Gidan hallaka. Ɗan uwa, yanda ka san mu a nan gidan duniya, Idan wani ya fusata ka, ya ɓata maka rai, ko za ka yi ƙoƙari ka ga kayan mi ka mayar da wannan baƙin cikin zuwa gare shi, shine zai sami ka huci. Ba haka muke ba? Sai ka ga ko ƙaramin yaro, ka duba, idan wani ɗan uwan shi ya dudduke shi, ya yi kuka ne ya ɓaci, to in ka zo da nuhin rama mai, ya gani kamar abin da aka yi mai an yi, za ka ga ya yi shiru. Ɗabi'ar ɗan adam ce ko? Ma'ana, idan wani ya fusata ka, ya taka ka, ba ka jin ka huce, sai ka yi ƙoƙarin transfer mami wannan abin da ya ma zuwa gare shi, sai ka ji ka huce. Ɗan uwa, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ma haka ne. Idan ɗan adam ya fusata Allah, in aka je lahira Allah ya fushi, baya hucewa sai ya danna ka a cikin wuta sannan ya huce. Hucewar da baya yin ta gawa ga mushriki, amma duk duniya kaf Allah na hucewa da kowa bayan azaba banda mushriki. Amma akwai abun mamaki a ce kai duk irin rahama da jin kai na Allah, malam, a ce sai ya saka wuta sannan ya huce. Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kafiri yau in kafiri ya musulunta, ‘yan uwa, jin kai da rahama da tausayi na Allah, duk ayyukan da ya yi, manzo Allah ce za a mai da su ne alkhairi. Musulmin da yake musulunci, idan ya saba wa Allah, mala'ikan da ke rubuta zunubi, manzo Allah ce zai jira ya riƙe biro sai an yi awa 6 cur baka tuba ba, sannan me a rubuta zunubi ɗaya. Nan da ka zo kuma gaba ka zo ka tuba, sai a zo a shafe shi kuma a manna lada a wurin. Wannan Allah dai subhanahu wa ta'ala, Allah da adda tausayi 100 sai raba ɗaya ga duk duniya. Manzo Allah ce duk wani mai tausayi ga tausayi zuwa ga tausayin uwa zuwa ga yarta, tausayin dabba zuwa ga ɗanta, tausayin mai tausayi zuwa ga matar shi, duk cikin wannan ɗayan ne. Gashi har yanzu mun kasa karar da shi. Wasu na nan sai sun zo su isko shi ko shi yasa aka je lahira sai Allah subhanahu wataala sai ya anshe shi, sai ya hada da nashi 100 cur ya fuskance mu don yi muna hisabi. Shi yasa wallahi wasu za su zo da laifin zunubi ɗake-ɗake baya da iyaka, ya yahi musu shi arhamur rahimin. Karkar wannan wai darul bawar mujibu darul bawar as ga Allah subhanahu wa ta'ala. Karkato ka zo ka gani dai waye Allahu din. Farfajiyan kiyama, yan uwa, uba gudu zai ya bar mi. Me yasa? Wannan tausayin nan da ake samu a nan da uwa ba ta iya jefa kai kan aka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya kama mun yaki ba, yace kuna ganin wannan za ta iya jefa ɗanta a wuta? Ta rungume shi cikin rimtsi tana ba shi mamma. Manzo Allah haska wa sahabbai, kuna ganin wannan za ta iya jefa ɗanta wuta? Ina to wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ya fi tausayin ku sama da tausayin da take yi wa mai ɗanta. Yanzu da Allah nan cikinmu akwai wanda ke ganin cewa baban shi zai iya jefa shi wuta. To idan baka hango tausayin Allah saboda tausayi ko in har ka yadda baka hango Allah ya fi su tausayin ka ba, ka fasa matsala. Kaga dai ranar kiyama, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi Wa sahibatihi. Kaga diba ba, li kulli imri'in minhum. A su ne dai, amma Allah ba zai guje ka ba, ga zunubin dudu ya ce tafi aljanna kawai. Wasu kuma ya ce su biyo ta wuta, saboda sai sun biyo ta nan sai ya huce, subhanahu wa ta'ala. Kuma wani jin kai dai na rahamar Allah ta in ka musulmi ka gode malam. Musulmin da aka ɗauke shi aka wurga shi wuta, yana jira a cikin wuta, su ma zai yi, kuma wallahi ya daina jin zafi, in dai ba shirka ce ta wurga shi ba. Shi yasa la yaslaha illa al-ashqa. Malam, a ce sai ka kai ka fusata Allah, duk wannan rahama da jin kai na Allah, har sai ka kai ka fusata Allah sai ya saka wuta sannan me zai huce? Eh, ai baka kyauta ba. Eh, la yamutu fiha wala yahya. Wasu malamai suka ce wannan la yamutu fiha wala yahya wata rayuwa ce a ranar kiyama Allah zai halitta ta daban, wadda tsakanin mutuwa da rayuwa. Amma wannan magana fa sahabbai su faɗe ta ba. Malamai sun kai mata hari cewa kai ina, kawai azaba ce ta bala'i da baka ya ɗauka, kuma sai ka ɗauka hana ka ka mutu idan shirka ko kafirci ko munafurci babba ya kai kami a cikin wuta. Amma wallahi duk musulmin da ya shiga, kaga shafa'atul mala'ika, shafa'atul nabiyyin, ko ba haka ba, muminai ai ta ceto Allah ya ba da dama muminai za su samu Allah. Kun san manzon Allah ya ce ranar kiyama wallahi jayayyar da ɗayan ku zai yi da Allah mumini a lahira ta fi tsananin jayayya sama da jayayyar da yake nan da duniyar ɗan uwansa. Abokinka ko ta jayayya da shi, ya faɗi ka faɗi, ko muminai za su samu Allah su ce to mu ga ƴan uwan mu can muminai a cikin wuta. Ya ce to ku je ku cece su kawai. Kaga sun yi ja da Allah, sai su je kuma duk wani mai imani gwargwadon darhami a ceto shi. Eh, sake komawa, to har yanzu fa akwai wasu in suka rage, ya ce ku je ne ku samo su. A je wanda yake da ƙwayar zarra na imani duk a ciro shi. Bari ma ya zo ya ce ga uwaye na can wuta, a bani uwaye na, ce aka je ka shiga aljanna. Amma manzo Allah ce ya shi har sau uku yana shi bai zuwa sai an bashi uwaye ne. Ya ce to je, sai je da cibiya ya lanka hike su ya fito da su. Duk fa Allah fa malam, ba wanda zai samu baki, ba wanda zai hana shi wannan jin kai, saboda arhamur rahimin ne. Don hakwatar da hankar ka ji wani abu ka ɗauka wani ya zuga ka, ka dingi ganin ma Allah bai raga ba. Kar ka yadda ka yi wannan tunani. Ƙarshe in sun gama duk sun ji tausayi, sun gama tausayi, sai shi arhamur rahimin kuma ya zo ya yi damƙa biyu a cikin gidan wuta. Ka ji ba damƙar Allah, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Ina haga damƙar Allah ya damƙo mutane, a ciro waɗannan da suka fada, suna fada suka suma. Kun san suma da kuke ganin ta ko a nan duniya tana da amfani. Ai ba bala'i irin ciwo ya kama ka kasa suma, ka suma ka samu sauƙi. Suma ba rashin suma shine matsala, amma suma alheri ce. To haka Allah zai yi, kana shiga wuta in kai musulmi ne, laihi ne wanda Allah ke so ya huce, sai ka ƙone ka zama gawayi, ka daina jin zafi kuma. Wallahi irin su ne Allah zai damƙowa ya zo sa su a ma'ul haya. Wadda akwai waɗanda ba su taɓa yi wa Allah komai ba, amma ba su yi shirka ba. In Allah ya wannan damƙa guda da su ciki, sai a sa su ma'ul haya, sai a sa musu wata sarƙa a wuya, ana kiran su tulaqa'ullah, a ta kiran su da wannan suna, har ana zuwa ana kallon su. Oh, Allah sarki, kun ga ƴan waɗanda Allah ya ƴanto, ba don ba su yi mai komi ba, saboda tausayi da jin kai na Allah. Kar ka yadda ka ga Allah bai raga ma ba, wallahi duk inda ka gani. Sa su ma'ul haya su tsiro a zuba su gidan aljanna. Eh, Allah da haka, eh, a.
Ce sai ka fusata shi ta yadda zai kai ka wuta, malam. Anya. Subhanahu wa ta'ala. Haka Allah shine arhamur rahim. Rashin imanin mu ne kaji wani yana cewa wannan duniya yanzu in baka da kuɗi ko addinin ba za ka iya ba. Ƙarya ne wannan, lissafin mu ne mu, fassarar tafsirin mu ne, amma ba tafsirin magabata ba. Ga Imamun Nawawi, dan babu ga manzo Allah na kwana 3 bai ci ba, ga yunwa na fitowa da shi, kuma sun yi addini. Cewa in babu ko addinin ba zai yi ba. Wallahi tallahi, wannan magana kada musulmi ya yarda ana yin ta da shi. Ƙarya ne. Ka san muna faɗa wannan magana, wai yanzu in ba ka da abun yi, ba ka da kuɗi, addinin ma sai ya fi ƙarfinka. Ƙarya ne, wallahi al'azimu ƙarya ne. Baka dai sani ba ne, baka duba tarihi ba, baka ga malamai ba, baka ji me ya gabata ba, baka san lahira ba. Kawai dai mumini na ɗauka wannan duniya gidan jarabawa ce. In ka hango haka, duk duniya akwai wanda za a ce mai yazo za a yi mai jarabawa kuma a bashi ansa? Kai ka taɓa tsammanin haka? Eh, a ce zo za a yi maka jarabawa saboda a baka kaza da kaza kuma a baka ansa. Sai mun lalace kam. To mu daina wannan lissafi. Almuhim yadda da Allah ne. Ka san lahira da kyau kuma ka san duniya, shine kawai. Akan haka baka ma jin komai don ba wani abu na duniya, wallahi baka jin komai. Wannan kusan neman rusa addinin Allah ne idan muka yi irin wannan magana. Mu yi hattara da lahira, mu yi ƙoƙari mu gane tausayin Allah. Annabi Isa ya ce da yana da addu'a ƙwaya guda da zai yi Allah ya ansa a lahira, ce wallahi da kai ne zai yi wa. Ya manta da Maryam. Hey. Amma ga Allah shi ko me ya manta da kowa ba, amma ga annabin Allah ya manta da uwarsa ko, amma ga Allah har wa'in suka saba mai duk bai manta da su ba. Mallan, kar ka kaddaro wani abu na rashin tausayi ga Allah, wallahi sai baka gane ba. Saboda haka ɗan uwa, ƙonuwa da wuta daban. Duk inda ka ji wato akwai bambanci akan me dukhulun nar ko da kuma me ashabun nar. In ka ji ashabun nar a ƙur'ani, to ka sani wasu ne waɗanda mi in sun shiga ciki ba sa fita. Haka akwai bambanci. Ita kan wuta ana shiga a fita. Wallahi wannan kuma don Allah subhanahu wa ta'ala ya huce. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu fahimci yanda matsalolin nan suke. In har muka san Allah da kyau, ba fa abin da ba zai muna ba. Ai kuna da masaniya, wani daga cikin Banu Isra'il kasuwanci haɗa shi da wani mutum, shi ko bai da kuɗi. Suka gama ciniki, ce to ba ni kuɗi dinari 1000. Ya ce to ba kuɗi. Ce ah, to wa zai tsaya ma? Ya ce Allah. To waye shaidu? Ya ce Allah. To shikenan, ɗauki tahi. Malam, kai a kawo Allah baka ji komi ba kai. Wallahi fanɗarewa Allah muka yi. Shikenan ya tafi. Lokacin da alƙawali ya yi na a kawo kuɗin, sai ya zo neman matafiya ta hanyar jirgin ruwa. Don mi?
Don isar da wannan ya zo bai samu ba, yayyayi bai samu ba, sai samu icce, sai ya tsaga shi, sai sa kuɗin ciki, ya ce, "Ya Allah, na ɗauki bashi ga ɗaya daga cikin bayinka, ya ce mun wakili na ce kai, ya ce shaidu na ce kai, to Allah ga su." Sai jefa ruwa. Wallahi malam, hadisi sahihi, duk inda aka so kai ka zo zaka gane ba bai da masuka wannan hadisi, wannan asar. Shikenan, shi kuma wancan ya zo bakin ruwa yana jiran alƙawali, amma sai ga bai gan shi ba, ce to zai wuce, sai ga wani icce akan ruwa, ce bari in ɗauka in je miya. Ya ɗauko icce zo gida, yana fasawa sai ga kuɗi ciki da kuma wasiƙa daidai da kuɗinsa. Shikenan, wancan mutum ya sake ɗauko kuɗin ya zo, da suka haɗu sai ya ce, "Na ce ma waye wakili, ka ce Allah, waye shirinka, ka ce Allah, kuma ga su Allah ya kawo, kuma ga kuɗin ka ɗauka ma na baka fi sabilillah." Dama in muka yarda da Allah, ba abin da Allah ba zai muna ba. Kada wani ya zo ya ce maka wai yanzu ai idan baka da kuɗi ko ibada sai ce ma wuya. Wallahi wannan tafsirin mu ne, ƙarya muka yi, ƙarya ne. Kalli Imamun Nawawi, karanta rayuwar shi da kyau ka gani, zaka ga wallahi ba haka ba. Ƙarshe dai za a yi lokacin da kai babu, yanzu kuma lissafi za a yi ma. Doka ƴan uwa, wannan littafin zai karanta da mumi hanyoyin nisan takuri wajen neman lahira. Galibi ana faɗa ba kuskure wajen neman mi lahira. Za mu ci hadisan tiriyan tiriyan, za ka fahimci waye Imamu Nawawi a cikin hadisan da yake kawowa gaba da izinin Allah. Saboda haka jama'a, in muka tafi a muƙaddimar nan haka, ba sanan za mu fara karatun nan ba ko malam, haka ne za mu yi ko yanzu ai lokaci yayi ko? Eh, na'am. Malam ya ce wal muhafazati ala zalika ma'a taghayur al ahwal wal atwar. Kun ji ko? Da lizimtar haka kullun, wato yanda ka sa gaba, yanda Allah yake so haka za ka yi, ko da daɗi ko ba daɗi, ko wuya ko mi, a matsayin jarabawa haka za a yi ta dai, haka za a rayu a duniya, a wa Allah abin da yake so, kuma a lizimci haka, a kiyaye haka, tare da canjin halaye da mi da taɗaurat na duniya. Duk yadda suka canza ma haka ne kake. Tun da manzon Allah zama annabi da shi sahabbai, kun taɓa ganin wani abu ya zo ya canza su? Eh, sai na Bakar mai kuɗi ne ko da musulunci ya zo? Malam, sai na Umar ya ɗauko dukiya rabi ya kawo, an ce fi sabilillah. Sai na Abubakar ya ɗauko gaba ɗaya ya kawo, ko manzo Allah ya karɓa. Mi ka baro masu? Na baro masu Allah da manzo. Ko kuma nan ka ce wai yanzu in mutum bai da wani abu wai ko bautan Allah ɗin, to don me aka yi ka kai? Wani irin dabbanci wannan magana tana da bakin ciki da ban haushi. Wallahi malam, kada musulmin ƙwarai baya wannan magana. Yanzu wa kake gayawa? Yanzu kai da Allah muqabil kake so a yi, ba na in baka samu ta hanyar haka. Wahala ta ma yawa nan duniya, ta ma yawa kuma a gidan lahira. Duk yanda abu ya kada ya canza, duk inda kake, hannun wa kake, ko a bakin kura, yanda kake dai haka kake. Abin da kake hange batawarka da Allah baka yarda ta zo. Abin da kake hange ya za a yi Allah bai fushi ba, wannan fushin kai hattara, kada Allah ya fushi da kai. Duk tausayin shi, duk jinkan Allah, sai ya yi fushi da kai. Kar ka yarda.
Mala ya ce ahmaduhu ablaga hamdin wa azkahu. Ahmaduhu ablaga hamdin, ina mai wata irin godiya wata kai makura, wata kai makura, in ji Imamun Nawawi. Ita nake wa Allah subhanahu wa ta'ala, don Allah ya cancanci haka. Wa azkahu, kuma ina tsarkake Allah. Wa ashmaluhu, menene? Eh, ha, ku duba dai. Eh, eh, wa annamahu ko wa anma, yawwa, wa anmahu. Yanzu ku duba Imamun Nawawi, in ka so ka san kowaye, halin da yake ciki dai, in ka ta shiga gani, amma gashi kuma cike da mi godiya ga Allah wa subhanahu wa ta'ala. Don haka kai ɗan adam, godiya za ka yi wa Allah ta kai makura. Yanzu misali, me yasa za ka tashi don baka da abin za ka karya, ka yi hamma, ka kasa gode wa Allah? Wani na can ya tashi bai da ƙafa, ka mance? Duba ka gani, ya baka ƙafafu. Duba ka gani, ga hannaye. Duba ka gani, ga idanu na gani. Duba ka gani, ga hanci. Duba ka gani, ga iska da suke don ka shaƙa ko? Amma kuma kai baka ga komi ba, ba abin da ka gani. Eh, to ka gani, kai ka samu kayi hamma, wani bakin su ma bai iya buɗa shi. Wani iskan nan da Allah suke a shaƙa bai iya shaƙan shi. Ya baka gane kai Allah baka wani abu ba? Ka tashi da safe, ka fito, ka buɗe ido, ka ga kowa, baka gane abin da Allah ya yi ma ba? Kake tunanin wani abu da ka kasa gode mai. Ga Imamun Nawawi, shi godiyar ta kai makura, ya ci so ɗaya a yini. Mu ko muna ci uku ga yini, muna zage-zage, ba mu san Allah ba. Wallahi mai hattara jama'a, da izinin Allah wannan littafi zai muna haske-haske masu yawa, don mun lizumta wa kanmu, mu kam so muke muga inda manzon Allah ya bi da sahabbai, mu bi nan, ko rintsi ko da wuya ko ba daɗi. Ko wanda ya da mu a haka ya yarda da mu, wanda bai yarda da mu a haka ba kuma ba mu da matsala da shi kuma mu ko ba mu da matsala da kowa. Mu matsala in dai ba za ka hana mu mu bi Allah da annabi ba, wallahi ba mu da matsala da kai. Eh, jama'a, mun gane wannan? To ina ganin anan za mu tsaya, sai mu tashi wannan gaba ta tabbatar da mi Imamu Nawawi ya tabbatar da babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. Rayuwar shi kuma ta nuna haka. Ya faɗa kuma ya yi aikaci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah ta'ala duk Alhamis haka karatun zai ci gaba da tafiya. Za mu yi ƙoƙari malam ra'ara mu kawai mu yi sauri muqaddimar nan dai malam, don mu shiga ciki abin shafi mi kaga al ikhlas ko mu ma za mu kai gare shi saboda mu samu Allah ya riƙa muna ko Allah ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.